Warahmatullahi wabarakatuh. Da farko sunana Alai Ɗanlami Zubairu Zuwo. Ina ɗaya daga cikin jagorori na wannan kasuwa. Ni ne shugaban ɓangaren tumatiri da yake zuwa daga ɓangaren kayan Yarabawa da kuɓewa da yalo da sauran kayayyakin miya haka.
Me ya ra'ayin ka shiga wannan kasuwanci, kuma akalla ka kai shekara nawa?
Akalla zan kai shekara 35 da fara zuwa na wannan kasuwa.
Me yasa kai fice a wannan tumatir da ake kiran shi dan Yarbawa? Me yasa hankalin ka koma kan shi?
To, a farko dalilin da ya sa har muka ɗan yi fice a wannan ɓangare na kayan Yarabawa, ka san dai da Allah ya kaddaro ma abu, dole haka za ka bi. Wa ma tasha'una illa in sha Allah. Mu lokacin da muka zo kasuwan nan, mun zauna a ƙarƙashin wani jagoranmu ne, ubanmu, Allah ya mishi rasuwa, ana ce mishi Malam Ibrahim Baba Iyabo. Shine jagoranmu, shine ubanmu a wannan kasuwa. To kuma shi yana harkar ɓangaren kayan Yarbawa ne, na irin tumatir na Yarbawa da sauran waɗannan kayayyaki da muka bayani. To tunda muna ƙarƙashin shi, mu ma dole sai muka zama yaran shi, muna biyayya a ƙarƙashin sa. Dama haka Allah ce, da wanda ya bi za a bi shi. To da ta suka zo suka girma, Allah ya karɓi rayuwarsu, ta zo ta wuce, sabon jagoranci da shugabanci a kasuwa, aka canja kasuwar tsari, aka zamanantar da kasuwar, har Allah ya sa aka chairman local government ta umarci a zaɓe, aka sahihin zaɓe a kasuwa, aka zaɓi Alhaji Shehu Usman Jibrin Samfan ya zama shine chairman farko, aka zaɓi Alhaji Haruna, tenure shi ta ƙare. Yarabawa da na Hausa akwai bambanci. Tumatirin Yarabawa ina zuwa daga ɓangaro jiha-jiha, amma duk jihohin nan da yake zuwa, ba inda yake zuwa kamar, ba inda ya fi yawa kamar Oyo, Oyo State. Wani tumatir da ake ce mishi dan Odo ba, duk ƙasar Yarabawa ba inda ake samun tumatir mai yawa irin wannan kayan, domin sai a samu mota 100, sama da 100 ya zo. Kuma iko na Allah sai ya ga an zo duk sun ci kasuwa, kaya ya ƙare, kowa ya koma ana munna. Kin ga ba mu da za mu ci Allah sai godiya. Sakamakon shi kayan Hausa ne, in aka ce mota 100 ta zo, to gaskiya ana ɗan samun ɗan tsaiko wani zubin, shi ma ba ko shi ba, saboda ya dogara ga irin kuma quality. Yasa duk mutane suka zo, in dai akwai na Hausan, sun fi rigarin su ɗauki na Hausan gaskiya fiye da su ɗauki namu na Yarabawan. To amma sai dai da yake kuma Allah shi tsara abinsa, shi Allah dama shi ke tsarawa, season season ne kayan. Lokacin da kayan Hausan zai zo da yawa, lokacin da ke season ɗin shi, to kuma ba na Yarabawan. Lokacin kuma da na Yarabawan zai zo yana kan season ɗinsa, to ba kuma na kayan na Hausan. Wannan kuma wani tsari ne daga Allah, shi tsara abinsa ba mutum ba. Kuma har yanzu akan wannan tsarin muke. So mune wa Allah godiya akan wannan baiwa da imana. Da zan bayar, a ci gaba da ba da haɗin kai a wannan shugabanci. Kamar mu da muke kyawun ɓangarori muke ba da haɗin kai, to su ma mabiya su ci gaba da ba da haɗin kai, domin da haɗin kai ne don ci gaba ke sana. Alai Ɗanlami Zubairu Zuwo, Kiru Local Government. Kuma a shirye muke da duk wanda yake sha'awar ya zo investing ko ya kawo wani kaya wanda yake so a tallata mishi shi a kasuwan nan, a shirye muke da ma'ansa mu haɗa kai a yi kasuwanci da shi insha Allah. Kuma in Allah so ya da zai ji daɗi, ba za mu ta Lagos akan haɗin kai da take bamu. 0 32 13 63 04. Let me repeat it again: 32 00 32 13 63 04 shine number.